Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu. Amma shugaba, maganar da kuka yi ke da wannan alhajin, anya ba matsala kuwa? Me kake tunani? Ka fara manta ni ne? Gaskiya ya kamata na fara sabon aiki dan ina ganin na yi laushi da yawa tunda har kuke min wannan kallon kaman kuna gaban kannan ku mata na gida. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata a littafi na ɗaya. Kuma shige na biyu kai tsaye. Ba su sake cewa komai ba sai burkuta mashinansu da suka yi, kowa ya ɗale. Dan da alama sun jiyo gargaɗi da kuma fushi a cikin muryar tata. A cikin gidan gandu kuwa tun safe ake abu ɗaya har rana ta fara zafi, lokacin ɗaura abinci yayi, amma babu alamar za su daina hayaniyar da suke yi. Inna Larai kuwa tun ana jiyo muryarta da ƙarfi har ta fara dishewa saboda masifa. Kawu Shehu ne yayi sallama ya dawo daga gona. Tun daga wajen ƙofar gida yake jin masifar da ake yi, wanda inda sabo ya riga da ya saba. Sai dai da ya shigo gidan ne ya kula da ƙofar tasa cike take da mutane kamar ana rabon kuɗi. Karo suka yi da Baba Umaru, baban su Samima, wanda shi kuma gadin makarantar firamare a unguwar yake, wanda an tashi kenan ya dawo gidan. A Shehu, ya dai kana kallon gabanka kuwa? A ban sani ba. Aike ko kin fi kowa dan bacci da irin wannan kwakwalwar taki. Ba ki da aiki sai shege, ba ku da aiki sai shegen kishi da fada. Shi kadai kuka iya kawai. Baba Umaru ne ya riƙe Kawu Shehu wanda yake ta zazzagawa Larai masifa saboda tsabar ransa ya ɓaci. Ɗaki ya wuce ya ɗauko yarinyar wanda jikinta yayi zafi rau saboda zazzafan zazzaɓi da ya hau jikinta. A hanyar fita suka haɗu da mazan gidan gandu guda biyu, da Sule da kuma Bashiru, wanda dukkaninsu 'ya'yan Baba Umaru ne. Yauwa kai Sule, bi bayan kawunka Shehu ku tafi asibiti. Kai kuma Bashari, zo mu tafi wajen 'yan sanda. Hakan kuwa aka yi, Kawu Shehu suka tafi asibiti, wanda ganin za su tafi ya sa Inna Larai ɗauko gyalanta ta biyo su har waje. Sai da Baba Umaru ya saka baki kafin Kawu Shehu ya bar ta ta bi su asibiti. Sai da ta yi ta rusa musu ihu tukunna aka bar ta ta tari mashin, aka bar ta ta tari mashin ta bi bayan su. A wajen su Baba Umaru kuwa sai da suka bi layi tukunna suka samu layin ya zo kansu. Dan ɗan sanda ne ya kalle su, ya kalli su Baba Umaru, amma idansa ya fi tsayawa akan Bashari, da alama ya gane shi. Malam, muna tsaye amma baka ce mana komai ba. Eh, ina jinka, menene yake tafe da ku? Sai dai suka tsara masa abin da yake faruwa tas kafin ya yamutsa fuska ya ce, hakikanin gaskiya babu inda za mu je kamo wani ɗan dan ya taɓa wani mutum a gidan gandu, saboda kuma da wani a cikin ku ne ya aikata wani abu muka je kamo shi, da kyar za ku bari ɗan sanda ya fito da ransa. In ya fito ma to sai kun sanja masa kamanni kuwa. To fa ya dai wannan gidan gandun haka kuke? Baba, ka yi haƙuri fa, don 'ya'yan gidanku ne suka jawo. Lokacin da muka je kamo Manjo ɗan gidan Malam Idi a gidan, ya saci mashin ɗin wani saurayi kuma ya yi masa duka. Naga wannan shegiyar 'yar taka ce ta aiko mana arnan yaranta suka yi mana face-face da ofishinmu, wai ma dan bata gari ba da kanta ta zo ba. Don haka babu inda za mu je. Illa biru kuke zance ma, ɗazu wasu samari suka kawo mana kara wai sun neme shi sun rasa a bakin rafi lokacin da suke shan rake ɗazu. Don haka ku tattara naku ya naku ku bar nan wajen tun wuri. Cikin sanyin jiki na rashin sa'a suka bar wajen, wanda dama shi Bashari bai yi magana ba. Inda wajen tsara 'yan mata ne da bleaching to ya rufe ƙofa, amma harkar 'yan sanda kam matsoraci ne shi sosai na bugawa a taro. Fitowa suka yi daga police station ɗin suka tari a caɓa wanda zai kai su asibitin da aka kwantar da Hanifa. Nan ma dai aka yi ta ja in ja da mai adaidaita sahu kafin ya ɗauke su. Suna cikin tafiya ne Bashar ya gyara zama ya fara magana wacce bai yi ba tun sanda aka shiga police station ɗin. Ai Baba Umar, in faɗa maka, mutanen nan ba su da imani. Ce musu fa muka yi an yi wa yarinya fyaɗe, amma ji yadda suke wani nuna halin ko in kula. Abin duka babu sanda. Da Allah can yi min shiru da fuska kamar ta sabuwar fatalwa, wai ku a dole 'yan gayu.
Duk kun shafa mai kun makale fuska kamar wanda aka bi da dutsen guga. Zaka ce wani abin duka babu sanda. In an baka sandan, uban me zaka yi? Akwai abin da ka iya ne banda shegin zuwa wajen 'yan mata? Duk wani ɗan kuɗinku a nan yake karewa da kuma sayan zuƙaƙƙun wanduna. Kai Baba Umaru, kai Baba Umaru, ku fa ba kwa gane zamani. Idan ta ganka baki babu wanka, ai babu rabin zance. Ai idan ta ga fuskar ka faratas, ga kuma wandonka irin sabbin gwanjon nan ne, yanzu zaka ga ana love wallahi, in ba kai ba sai rijiya. Kai Bashari, idan kana son zaman mu lafiya, yi mun shiru a nan wajen tam. Shiru kuwa yi da bakinsa, bai sake cewa komai ba har suka iso asibitin da aka ba su gadon. A wajen kemis suka haɗu da su Inna Larai a tsaye suna jiran layin su ya iso saboda ganin likita. Kasar tamu kenan, Allah ya fidda mu cikin wannan hali. Kuɗin wajen su bai isa ba, sai da Baba Umar ya ciro guntun sanjinsa kafin aka bawa mai karɓar kuɗin. Bayan sun samu an ba su gado ne Baba Umaru ya kalli Kawu Shehu yana mayar masa da yadda suka yi da 'yan sanda a police station ɗazu. Tun bai karisa jin mai ya faru ba ya fara masifa saboda tsabar ransa ya ɓaci. Dama na san za a rana wai an saci zanin mahaukaciya. Duk sun ɓata ƴaƴan nan, ba su da aiki sai yawo, ba su da aiki sai jawo magana a cikin gari. Kowa a cikinsu baya san laifin ɗansa. To yanzu wa gari ya waya? Gata nan ina ta tura yarinyar kwaɗayi. Gata nan ina ta tura yarinyar kwaɗayi, an yi mata aika-aika, ta bar mutane da wahala. Inna Larai ce ta goge idanunta da ya cika da hawaye, ta dubi Kawu Shehu cike da masifa ta fara magana. Kai Shehu, ya ishe ka haka. Kawai zaka samu mutane da shegiyar masifa zaka ce wani mun ɓata 'ya'ya? Ai kai suka yo. Kai ɗin na Allah ne? Ko kana so ka ce ba mu san me kake aikatawa ba? Dama wanda yayi ai sai an yi masa, kuma dama kyan ɗa ya gaji ubansa. Kai suka biyo, don haka ka daina wani jingina laifi a kaina ehe. Kunya ce ta kama Kawu Shehu ganin yadda Inna Larai ta fere baki tana masa wankin babban bargo da masifa kamar ɗanta. Gashi ɗakin da aka kwantar da su mutane sallama gashi ɗakin da aka kwantar da su da mutane. Sallama Baba Umar ya yi musu ganin yadda abin ya fara zama na tone-tone maimakon zaman jinya. Fatan samun lafiya ya yi musu, ya yi hanyar gida yana fatan Allah ya kyauta a ransa. Yana shiga gida, Inna Ramatu, matar baban Samiha, uwar su Samiha, ta tari Baba Umaru da barka kaman ba ita ba. Da mamakinsa ya kalle ta, sai dai ya ɓoye bai ce komai ba. Ruwan sanyi ta kawo masa da shinkafa fara da mai da yaji da aka yi da ranar. Sai da ya wanke hannunsa kafin ya fara garwaye shinkafar, dan dama da yunwa ya dawo gidan, kuma ya yi arba da tsautsayin da ya faru. Dawowa ta yi ta samu waje ta zauna tana gyara zaman ɗan kwalinta. A dama na ce baban su Atika, haka take ce masa. Kaman da kai aka tafi da Hanifa asibiti ko? Eh, da ni ne. Ya aka yi? Me ya faru ne a can ɗin? Awo, shi yasa kika tsare ni da fara'a har da ruwan sanyi da kawo abinci a kwano mai murfi dan ki ji labarin abin da ya faru ko? Haba baban Atika, ya zaka ce haka kuma? Kuma ma na gadan ka faɗa min ba laifi ba ne ko? A gunki kenan ba? To ba zan faɗa ba. Wai ku me yake damun ku ne? Ba ku da aiki sai kowa buri yake ya ga wani abu ya samu ɗan uwansa ya ɗora a gaba. Haka kuke daga ku har ƴaƴanku kamar an garwaya an raba? Kaga baban Atika, ni fa ba cewa ne ka fara min wani zance na banza da wofi ba. Kawai tunda ba za ka faɗa ba, ba shikenan ba. Daɗinta ma da su Sule kaje. Zan tambaye su su faɗa min. Kuma dama ɗazu na kara kuɗi an daɗo magi na 20, sai ka bani kuɗi na. Na fasa yafewa. Kaɗe zaninta ta yi tana cika kamar kububuwa ta bar wajen don tsabar takaici da ya shaƙi Baba Umaru. Jijjiga kai kawai yayi yana rufe kwanon abincin don ji yayi duk abincin ma ya fita a ransa. Allah ya shirye matansu na a yanzu, musamman ma kauye ko babban gida. Wannan matsalar ta fi yawa a irin waɗannan muhallan. A ƙofar Sularai kuwa kowa ya watse ya kama harkarsa, sai matan da suke ƙarƙashin Inna Karima su kaɗai ne a ƙofar, ana mai da abin da ya faru ana yaɗa shewa. Hansai ce matar ɗan Baba Umaru na farko, Manjo, wanda ya tafi cirani bayan ya saci kuɗin sarkin noman anguwar tasu ana neman sa, wanda yanzu 'Ya'yanta biyar kenan, duk suna gidan su ma ana fama da su. Ke ke ji, sai muka ji abu ya faru kuma. Ita ma wata a gefen su ce ta tafe tare da cewa, na ga dama ita ke liƙawa Labiron, yanzu gashi nan ai ya yi mata aika-aika maganinta. Wata a can gefe ce tana ba wa ɗanta nono ta kalli Mairo wanda ita ta gama magana yanzu. Ke Mairo, yanzu ke ce mai cewa wani wai Allah ya kara dan an yi wa ‘yarsa fyaɗe? Ai gara ita dole aka yi mata. Naga ke ‘yarki Hafsa amai muka ga tana yi, aka je aka dawo kuwa ashe ciki ne da ita. Kuka shirya ke da ita da asuba kika je aka zubar mata, har da cewa wai shawara ce take damanta. Kunya ce ta ishi wanda aka kira da Mairon, wanda ta fara masifa cikin borin kunya, ita ma ta fara maidawa wanda ta yi maganar da nata laifin. Na ji dai ina ‘yata ce kawai ta yi, kuma hakan ba za ta sake faruwa ba, amma ba a kama uwata da makocinsu ba a ɗaki ina. Ke don kutumar ubanki Mairo, mu tsaya iyakar gidan nan banda sako gidan kowa, don wallahi in ta haka ne kowa ba zai ji daɗi ba. In to za a fara za a fara ehe, dama in baki ya san mai zai ce bai san mai za a mayar masa ba. Kan mai uwa jawabi duk uban abin da za a faɗa a faɗa, ba tsoro nake ba, abin kunya ne kowa gaba ya bashi a nan wajen ba baya ba, don babu wanda abin kunya bai lulluɓe ba a nan wajen, don haka kawai a yi sha'ani wai na birni ya cuci na kauye. Ganin abin zai ɓace ne ya sa Inna Karima korar kowa daga ɗakin nata, kowa ya hanyar kofarsa yana mai da nasa zancen. A wajen su Samima kuwa, lokacin da suka dawo daga gidan Alhaji Sama'ila, har sun yi hanyar gidan ƙungiyar tasu, ta ba da umarnin a nufi hanyar gidan Karangiya inda aka kai Labiru ɗazu da safe. Mashin ɗin suka kuza suna sakin hayaki a duk layin da suka wuce kafin suka yanka cikin gari inda zai kai su inda yake. A zaune suka same shi yana rarraba ido, fuskarsa ta kumbura suntum saboda dukan da ya sha. Mamaki ne kwance akan fuskarsa da ya ga Samima a wajen. Yayan Labiru, kayi mamakin ganina? Kayi mamakin ganina ne? Ni ce dai yar kanwar taka, amma mai kake a wajen nan? Ko da gaske ne da ake cewa Amin, amma me kike a wajen nan? Ko da gaske ne ake cewa ke ce shugaban 'yan daban garin nan? Kwarai kuwa, gashi ka tabbatar da kanka. Kafin mu gaida nan, ajiye wannan wasan a gefe, mu yi abin da ya tara mu. Me yasa ka aikata abin da nake zargin ka da shi? Me kike zargi na da shi iye? Kai, ka ji min yarinyar nan? Murtuke fuska Samima ta yi, kaman ba ita ce take dariya yanzu ba. Wani irin wawan mari ta sauke masa akan fuskarsa, sai da dunkulelen jini ya fita ta hancinsa. Komawa ya gyara zamansa da mamakin irin naushin da ya fito daga hannun nata, kamar wani babban majiyin ƙarfi ne ya dake shi. Yanzu zaka bani amsa ko kuwa? Mai ka aikata wa karamar yarinya ɗazu da safe? Karkarwa jikinsa ya fara yana rarraba ido, ganin abin da gaske ne ba wasa ba. Iye, na wai ni din? Oh, tambaya kake? Kai burgu, ku dan taɓa lafiyarsa na ɗan minti 30, da alama baya son lafiyar tasa. A a a, su tsaya, ki haƙuri. Wayyo, dama kullum tana wajena, ina yin haƙuri shine har jiya na kasa. To yau da na ganta shine na saya mata shayi da biredi, bayan ta shanye na ja ta shagon Ilu, dama bai buɗe ba, na biya bukatata. Shine kawai mai sunan abin da aka aikata kenan. Shine kawai mai sunan abin da ka aikata kenan. Sai da yayi dan shiru, ganin za ta sake zabga masa wani marin ya sa shi saurin cewa fyaɗe fyaɗe sunan shi. Kowa ya ji laifinsa ko bai ji ba? Eh, mun ji shugaba, suka amsa dukkaninsu a tare. Kai arnan dawa, dukkaninmu. Kai arnan dawa, ɗauko min abin da na sa kai min ɗazu. Na san yanzu yayi yanda nake so. Cikin sauri kuwa ya bar wajen. Bai daɗe ba sai gashi da wani kwano, abin da yake cikinsa yana turare. Kai burgu, ku cire masa wando yanzun nan. Ai kuwa kaman jira suke, cikin kankanin lokaci suka sutale masa wando. Tun bai san mai zai faru ba ya fara ihu yana rokanta. Ka tsaya da ihun tukunna, bari na yi maka wani gargaɗi. Idan ka kuskura na yi maka hukunci ka je gida aka tambaye ka me ya faru, ka kira sunana, sai na raba ka gabaki ɗaya da abin da ka yi amfani ka aikata laifin. Tun bata gama masa gargaɗin ba, ta juya soyayyen man gyaɗan da aka ɗauko daga wuta akan gaban Labiru. Cikin kankanin lokaci kuwa fatar wajen ta fara saɓulewa tun daga kasan cibiyarsa har zuwa rabin cinyoyinsa. Su kansu yaran nan nata sai da suka girgiza da hukuncin da Samima ta aikata. Ku je ku jefa shi a bayan layin unguwarsu inda 'yan gidan za su gan shi. Uwarsa sai ta yi jinyarsa tunda ita ke ɗaure masa kan macijiya yake wasa da wutsiyar. Tab, lalle Samima. Ku dai mu ci gaba kawai mutane na. Ihu yake yana jijjiga kai, tun yana yi da ƙarfi har ya zamo baya iya cewa komai sai nishi da yake saukewa kamar mai nakuda ta zo gargada don wahala. Burgu ne ya kalli Samima wanda har yanzu fuskarta bata dawo daidai ba da laifin da ya ga shugabar tasu ta aikata. Amma shugaba, wannan hukuncin da kika masa bai yi tsauri ba kuwa? To karama masa mana, sai na san kaji babu daɗi da abin da na yanke. Kai wai yaushe kuka fara wannan challenge ɗin nawa? Yaushe kuka fara wannan challenge ɗin nawa? Ba na son wani iya yi da nuna tausayi na karyar banza a fuskar ku dan tsabar munafurci har ku ne masu ce mun kuna tausayi. Da 'yar gidanku ne ya farɗe, ai ban san sanda za ku yi masa aika aika ba, sai dai na ji ana kirana a police station na je na fitar da ku. Aikin banza kawai. In za ku kai shi inda na saka ku, ku kai shi, in kuma ba za ku je ba ku faɗa min sai na kai shi da kaina. Sun koyar da kai suka yi dukkaninsu suna bata haƙuri a tare. Ɗalewa ta yi kan mashin ɗin Burgu sai da ta burkuta ya fara kara kafin ta ce, zan je gida na dawo, ku tabbatar kun shirya shagalin kafin na taho bayan kun gama cika aikin. Ba komai shugaba, baki da matsala. Fisgar mashin ɗin ta yi ta bula kura kafin ta yi cikin gari da mugun gudu. Bayan ta ɓace wa ganin su ne Burgu ya juyo ya kalli su Arnan Dawa tare da cewa, kai, ɗauko buhu mu saka shi mu yi saurin gama aikin nan don komawa wajen shagalin nan. Kun san idan har ta gama abin da take ta riga mu zuwa, to wallahi ba za mu ci wannan ganimar ba. Ni kuwa yanda yawona ya tsinke da wannan gasasshen kajin, in ban samu na yaga ba akwai matsala. Haka ne oga Burgu, ni ma ta wajen nawa haka take, ya kamata mu hanzarta. Ɗaukar Labiru suka yi wanda yake ta ya da kai dan wuya, suka jefa shi a wani katon buhu. Bayan sun ɗaura shi a mashin ɗin Arnan Dawa suka ɗau hanya sai unguwar su Labiru, wanda sannan yamma ta yi. Bayan layin ya ɗauki sawun mutane sai da suka samu wani rami gefen kwatar gidansu kafin suka jefa shi suka tafi. A can ko ɗaya ɓangaren ta faka mashin ɗin ta yi a ƙofar gidan ta shiga tana feɗuwa tare da yin waƙar koroso. Larai ta samu a tsakar gidan, wato matar yayansu Manjo wanda ya tafi cirani. Wanke hatsin tuwo take a kwarya saboda neman magana, sai kuwa ta ce, mutum ba shi da aiki sai halayyar maza, haka ma a mazan tantirai, Allah dai ya shirya. Tsayawa Samima ta yi daga shiga ɗakin nasu na 'yan mata kafin ta juyo ta kalli Kulu ɗin. Ke me kike cewa yanzu nan? Kuma sannan ki faɗa min da wa kike? Aikin banza, in na faɗa da wanda nake ma uwar me za ta yi? Karkarinta dai borin kunya. Ko za a dake ni ne yanda aka yi wa 'yan dabar iye? Jijjiga kai Samima ta yi kafin ta yi wani bol da kwaryar hatsin a kasa. Ihu Larai ta fara tana kururuwa tare da ɗurawa Samima ashar duk wanda ya zo cikin bakinta. ‘Yar bantan uba, ni zaki zubar wa hatsi ko uwarki ce ta siya min da zaki zubar min? Shiru ta haɗiye wani yawo mukut ganin yadda Samima ta saita ‘yar wuka a makogoranta. Kika sake saka uwata a zancenki sai na mai da ƴaƴanki marayu, kuma na mai da Manjo gauran ƙarfi da yaji. Ki kuma sake ki gani, ki ga ko karya nake ko a'a. Banza karya mai bin mazan wasu kawai. Gwalo ido ta sake kafin ta ce cikin mamaki, dama kin sani? Dan Allah kar ki faɗa wa Manjo, wallahi yanka ne zai yi. Banza karamar yar iska, ashe ma tsoronsa kike ji, shine ni har kika samu damar shiga harkata ko? A to ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ki ma kara mana ki ga aiki da cikawa. Wucewa ta yi ta bar Kulu tana ɗebe hatsin da ke kasa, har sannan jikinta rawa yake saboda kashedin da Samima ta yi mata. Ba kowa a ɗakin sai Salma tana ta danne-danne a irin wayar zamanin nan.
Daga ganinta kaga irin matan nan ne masu ji da kansu, duk da cewa kyakkyawa ce, dan in ka ɗauke Samima duk matan gidan ta fi su kyau. Hakan ne yasa take harka da manyan alhazai da 'yan gidan ba sa yi. Ita ce 'yar Larai ta fari, wato yayar su Hanifa. Kwanan nan ta dawo daga bikin kawarta wanda aka yi a Abuja, su ne manyan kawaye. Samima ko kallanta ba ta yi ba, balle ta yi mata sallama. Kayan jikinta ta cire kafin ta fito daga ɗakin, daga ita sai tawul a ƙirjinta. Fitowarta ne yayi daidai da shigowar Sulemaye, yayan Labiru, gidan.
Allah sarki, wannan kenan. Ya kuke ganin tafiyar labarin? Idan ya yi muku zan ci gaba, amma in bai muku ba zan dakata a nan. Dan da kyar nake karanta labarin, kawai da yana da daɗi ne, amma labarin na ɗan ban wuyan karanta shi saboda yanayin editing ɗin shi. Idan ya muku zan ci gaba, kuma.